Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi na Magajin Wilberforce, wanda a yau na kawo muku ci gaban littafi na uku. Kada manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba ba, kuma danna mana like, a kuma yi comment idan ana da wata tambaya ba tare da ɓata lokaci ba. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya zauna ya tankwashe kafa a cikin duniyar nagirinkinsa, ya kuma fara halwa, ya kuma fara nazari na al'amuran da ke faruwa. Ba jimawa wani saurayi ya bayyana a gabansa. Ahmad bai san me yasa ba, amma yana ji a jikinsa tamkar ya taɓa ganin wannan saurayi. Ya buɗe baki zai yi magana, amma ya kasa cewa komai. Ba don komai ba saboda tsananin girman kamalar wannan saurayi da ke gabansa. Ahmad yana jin wani yanayi wanda ake ji idan bawa ya tsaya a gaban sarki mai iko. Saurayin ya buɗe bakinsa mai kamala ya ce, Ahmad Wafakta, sannu da zuwa. Ahmad ya buɗe baki yana mamakin yadda aka yi wannan saurayi ya san sunansa. Kana mamakin yadda na san sunanka ne? Saurayin ya yi murmushi sannan ya ci gaba da cewa, duk da na daɗe ina bacci, ai ba zan manta ka ba. Na san ka kuma na san yayarka Hidaya. Bayan dogo ajiyar zuciya, Ahmad ya numfasa da ƙyar ya ce, waye kai kuma me kake yi a nan? A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Oh, ban yi maka bayanin kaina ba ko? Ni ne sarki ɗan sarki, ni ne Izza ɗan Izza, ni ne na gagari na jiya da shekaran jiya, ni ne au, na manta na ce ba zan gaya maka sunana ba, amma dai ni ne. Ahmad ya tsaya cikin mamaki yana kallon wannan saurayi yana ta zuga kansa. An ce duk wanda ya ce shi ne to kuwa ba shi ba ne, in ji Ahmad. Ko da wannan saurayi ya ji abin da Ahmad ya faɗa sai ya yi murmushi sannan ya dube shi ya ce, mahaifina ya mulki duniya kuma ni ma zan zauna, kuma ni ma na zauna akan karagar da ya zauna. Kaga kenan ni ne sarki ɗan kuma sarki. Jikina daga Izza aka halicce shi kamar na mahaifina, maimakon naka da aka halitta da walƙiya. Kaga kenan ni ne Izza ɗan Izza. A jiya na gagari Bayanzin da sarkin sarki da Ƙaraƙisu, a shekaran jiya kuma na gagari Duma Ƙisu da Hidaya da Haruta da Maruta. A cikin magana ta me ba daidai ba? Abin da kawai na manta ban faɗa maka ba shine yaƙina da Kuyuris Sa'ai. Ahmad ya cika da mamakin yadda wannan saurayi ya saki jiki da shi yake ba shi labarai. Me ya faru a yaƙinka da Kuyuris Sa'ai? Saurayin ya fashe da dariya sannan ya kada baki ya ce, guduwa na yi, amma ba ni kaɗai na gudu ba, har da yayarka Hidaya. Sannan ya ƙara fashewa da dariya mai cike da kewa da tuna da, yana mai cewa, ni na fara guduwa amma ita ce ta kawo shawarar mu gudu. Ba zan gaya maka yadda aka yi muka gudu ba, haha. Ahmad ya yi katsaƙe yana saurari domin ya kasa gane ina labarin wannan saurayi ya dosa. Hasali dai bai san waye wannan saurayi ba, amma dai koma me lallai shi ne ya ara masa ruhin jikinsa, tunda dai yana taɓa zaren wannan saurayi ya bayyana. Kuma ga dukkan alamu wannan saurayi ya san Hidaya sosai da sosai. Saurayin ya ci gaba da cewa, kash, na ce ba zan gaya maka yadda aka yi muka gudu ba. Ahmad ya ajiye zuciya ya ce, ba sai ka gaya min ba, amma ka gaya min ko kai waye, ya aka ka san Hidaya, amma ya sa ka ara mun ruhinka kuma me alaƙar ka da ni? Saurayin ya amsa da cewa, duk wannan tambayoyi ba za ka samu amsar ko ɗaya ba. Babban abin da ya kamata ka mai da hankali a kai shine mutum miliyan nawa ne suke rayuwa a matsayin bayi a yanzu haka, a wane ƙasashe suke, yaya za ka kuɓutar da su, wane shiri kake da shi? Hidaya ta sallama ranta saboda kai, dole ka cika burinta na kawar da cinikin bayi a doron ƙasa. Ahmad ya fahimci abin da wannan saurayi yake faɗa. Ya san kuma ba zai taɓa ba shi amsar tambayoyinsa ba a wannan lokaci. Saboda haka sai ya canza tsarin tambayoyinsa, inda ya dubi saurayin ya ce, idan har kai da Hidaya duk kun kasa Kun kasa da kuyur ai, ta yaya kuke ganin ni zan iya? Saurayin ya tashi zaune ya dafa kan Ahmad ya ce, duk wani ilimi na yadda ake sarrafa izza da idanuwan gidan Wilberforce yana cikin littafin takobi. Zai haska maka yadda za ka sarrafa idanuwanka da miyurarka. Babban dalilin da ya sa abin yake maka wahala a baya shine kana amfani da ruhina ne maimakon naka. Kada ka manta, ba kai kaɗai na ba ruhina ba. Ahmad na jin haka ya zumbur ya miƙe tsaye cikin mamaki. Ba ni kaɗai ka ba ruhinka ba? Yawo kake kana raba wa mutane ruhinka kenan? To wai saboda me, kuma ta yaya ma kai kake iya raba ruhinka? Saurayin ya yi shiru yana kallon Ahmad tsawon lokaci kafin daga bisani ya ce, na yi alkawari zan amsa maka dukkan tambayoyinka bayan ka hana cinikin bayi a doron ƙasa. Abu ɗaya da zan bayyana maka a yanzu shine Ururu su ne suka ƙirƙiro cinikin bayi, amma akwai wanda ba za su taɓa yadda a daina cinikin bayi ba. Waɗannan mutane su ne suka fi kowa amfana da harkar cinikin bayi, domin ta nan suke samun dukiya da kayan haɗa ɗalasimai da kuma yaƙutin izza. A duk shekara akwai dubunnan mutane da ake yin safararsu daga ƙasashen ƙasa zuwa doron ƙasa na farko. Wannan mutane sayar da su ake yi a matsayin bayi. Ururu suna ba da yaƙutin izza da ɗalasimai da sauran kayayyaki na izza a maimakon su. Ko da Ururu za su janye makamansu da kuma sauran masu kula da rukunan Jinzidal a doron ƙasashen ƙasa, hakan ba zai sa a daina cinikin bayi ba. Me yasa kaga mutane irin su yaron nan Daljari sun shahara wajen cinikin ɗalasimai? Ko a 'yan watannin nan baya, Daljari ya kai bayi 250,000 doron ƙasa na farko, ya kuma karɓo yaƙutin izza. Nan ba da daɗewa ba shi ma zai fara haɗa fasaharsa ta kwangila. Kaga makarantar Babila da sashen Equatorial da hatsabibiyan matan nan sarkin sarki da banzar shishiri, ai tuntuni suke cinikin bayi ai. Jin wannan bayani sai ya sa Ahmad ya sandare a wajen da yake tsaye ya kasa motsi. Kusan duk abubuwan da wannan saurayi yake faɗa bai san su ba, hasali ma ba su da wata ma'ana. Ahmad ya tambaya a nutse, ka ce ɗan watannin baya Daljari ya kai bayi doron ƙasa ta farko? Saurayin ya gyaɗa kai, yi mana, ka tambayi Hidaya ka ji. Da na bi shawararta da tuni mun tare musu hanya, amma sannan a hankali lokaci zai yi da za mu yi maganin su. Ahmad ya tare numfashinsa ya ce, Sarki Daljari ai ya fi shekara da mutuwa. Ko wani Daljarin ne wanda ban sani ba. Saurayin ya ce, sarki kuma yaushe ya zama sarki? Sarkin Jinzidal mana, kafin ya mutu ɗaya ne daga cikin sarakunan Jinzidal biyar wanda suke kare dokar Jinzidal, in ji Ahmad. Saurayin ya kasake bayan ɗan lokaci ya dubi Ahmad ya ce, menene kuma sarkin Jinzidal? Ahmad ya ware ido cikin mamaki, baka san sarakunan Jinzidal ba? Wai kai a wace duniya kake rayuwa ne? Maimakon saurayin ya bashi amsa, sai ya yi masa wata tambayar, a wace shekara muke ne yanzu, Ahmad? Ahmad ya amsa da cewa shekarar 1860 bayan Amr. Nan take saurayin ya kifta ido tare da jan dogon numfashi. A lokacin wata fahimta ta bayyana akan idonsa wadda a da babu ita. Ya buɗe baki a nutse ya dubi Ahmad ya ce, ka san duk sanda aka yi amfani da fasahar raba ruhi ta Zingetsu, ruhin da aka cire yana shiga baccin dole. Lalle na sha bacci tun shekara ta 12 bayan Amr nake ta bacci. Ba ni da labarin wannan abubuwa duk da ka gaya min. Nan take Ahmad ya kaya da baki ya ce, in dai kana so ka san wani abu to sai ka amsa min tambayoyina, ni kuma duk zan kwashe labarin abubuwan da suka faru a cikin wannan shekaru na gaya maka. Nan take wannan saurayi ya yi murmushi tare da girgiza kai. Kada ka damu, a hankali za ka samu amsar tambayoyinka, amma ba yanzu ba. Abin da kawai nake son na ji shine ina Hidaya. Ahmad na jin haka ya haɗe rai yana tunanin amsar da ta kamata ya bashi, amma daga ƙarshe ya fasa. Nan take ya kwashe duk abin da ya faru da Hidaya da kuma dalilin zuwansa Babila ya gaya wannan saurayi. Kafin ya gama ya ga ƙwalla tana kwarara daga idanun wannan saurayi. A hankali a ƙasa saurayin yana ta maimaita kalma guda ɗaya yana cewa ta mutu, ta mutu, ta mutu. Hidaya ce ta mutu. Yana mamakin cewa yaya za a yi a ce Hidaya ta mutu.
Ahmad ya yi masa shiru ya ba shi damar nutsuwa kafin daga bisani ya miƙe tsaye. Ko ma waye kai kuma me niyyarka, ina godiya da aron ruhin da ka bani. A yanzu ina so na fita daga wannan duniya na ƙarasa abin da na fara. Ahmad ya fuskanci cewa hirarsa da wannan saurayi ba ta ƙare ba, kuma yana da abin yi. Har ya juya sai saurayin ya riƙe masa hannu yana cewa, zan bar maka ruhi na ka ci gaba da amfani da shi. Zan koma bacci har zuwa sanda ragowar sassan ruhi na za su dawo. Ni kaina a yanzu ban san inda ragowar sassan suke ba, kuma ban san dalilin da yasa na raba su ba. Kuma ban san dalilin da yasa na ara maka ruhina ba. Abubuwan da nake iya tunawa ba su da yawa. Wannan shine haƙiƙanin dalilin da yasa ba zan ce maka komai ba. Amma na yi alƙawarin duk sanda ragowar sassan ruhina suka dawo zan gaya maka amsar tambayoyinka. Zaren izzar ruhinka da idanunka sun farka, sannan kuma kana da littafin takobi da zai nuna maka hanya. Ka fita waje ka nuna duniya mai ake nufi da zuri'ar gidan Wilberforce. Ahmad na jin haka ya ji wani ƙwarin gwiwa, nan take gyaɗa kai har ya juya zai tafi sai ya juyo ya ce, menene kuma ya kutun izza? Saurayin ya haɗe gida cikin mamaki, bayan ɗan lokaci ya amsa da cewa, idan ka fita ka tambayi wani ɗalibi a cikin makarantar Babila zai baka amsa. Ahmad ya gyaɗa kai tare da tashi sama, ya tsaya a kan iska, jikinsa da ruhinsa da zuciyarsa duk sun bambanta da na da. Duk da duk wani motsi da ya yi a lissafe yake, yana karanta tafiyar izza da kuma tafiyar zarurrukan izza. A cikin miliyoyin zaren izzar da yake gani a daidai wannan lokaci a kan idonsa, a nan ya lalubo na Hidaya, sannan ta ƙarfin tsiya ya kama shi ya riƙe. Haka na faruwa iska ta dare gida biyu inda wata ƙofa ta musamman ta bayyana. Ahmad ya taka ya shige ciki. Jim kaɗan ya bayyana ƙofar gaskiya. Hidaya na zaune a kan kujera ta ga fitowarsa, amma kafin ta motsa ya daki miyurarsa inda dukkan takubba ukun da ke ciki suka fito fili suka haɗe a matsayin takobi guda ɗaya. Doguwar takobi jajawur mai baki biyu. Ahmad ya kai wa zaren izza sara da niyyar raba shi gida biyu. Duk wani zare da ya shiga gaban wannan takobi sai dai kaga ya ɓace ɓat. Yana zuwa ya daki zaren izzar Hidaya inda wata ƙara mai tsananin razanarwa ta tashi. Tartsatsin wuta da hayaƙi suka yi sama a gefe guda kuma Hidaya ta faɗo daga kan kujerar da take zaune. Tana taɓa ƙasa ta yi wani aman jini baƙi ƙirin. Sannan a hankali ta ɗaga ido ta kalli Ahmad cikin mamaki da ɗimuwa. Lalle yaro ya girma. A hankali Hidaya ta miƙe ta tsaya tana kallon Ahmad cikin tsananin mamaki. Wannan ne lokaci na farko da wani mahaluki ya taɓa lalubo zaren izzata, domin kuwa ta ƙware wajen ɓoye zaren izzata ga barin abokan gabarta. Idan abokin gaba bai gani ba, ka ga babu yadda za a yi ya cutar da kai. Saboda haka Hidaya ta ɓata lokaci matuƙa wajen koyar dabarun ɓoye zaren izzarta da yi masa hijabi daga barin bil'adama. To amma har kullum Hidaya mutum ce mai taka tsantsan da shirin ko ta kwana. Saboda haka duk da ta ɓoye zaren izzarta, ba ta bar ta haka ba. Sai da ta sa ɗalasimai na sirri wanda take amfani da su wajen ƙarawa zaren izzarta ta ƙarfi saboda shirin ko ta kwana irin wannan. Duk da Ahmad ya samu daman saran zaren nata, amma bai iya tsinka shi ba. Ta yi aman jini mai kauri saboda ƙarfin sada, amma duk da haka tana nan a tsaye bata je ƙasa ba. Idanunta suna kafa akan Ahmad tana nazari. Akwai wani sirri a cikin idonsa wanda hatta a nata babu. Banda haka kuma miyurarsa ita ma ta bambanta, maimakon a ce cire takobin da ya rage mata ƙarfi, sai ƙara mata ƙarfi da ya yi. Kai ka ce dama can takubban ne suke matse ta. Wasu lambobi da yaren Elburish suka kewaye tambarin miyura suna haske. Shi kuma mutum mutumin da ke tsakiyar miyura ya yarda al'amudinsa ya miƙa hannayensa biyu gaba kamar yana riƙe da wani abu, amma kuma ba a iya ganin komai a cikin abin da yake riƙewa. Nan take ta goge bakinta ta miƙe ta ƙara kirawo ɗalasimai manya da ƙananu. Na jiya da na shekaran jiya wani ƙaton hatimi ya bayyana a tafin hannunta.
Inda ta dunƙule hannu ta kawo Ahmad duka da shi. Hatimin ya fita burtu ya kan Ahmad zai haɗiye shi a lokacin wannan mutum mutumi ya motsa babban ɗan yatsan zanagu, sai kawai dukkan izzar da ke jikin hatimin ta ɓace ɓat, inda shi ma hatimin ya narke ya bi iska. Amma maimakon Hidaya ta jawo shi, sai kawai ta fashe da dariya domin ta gano abin da take so. Dama wancan harin na bincike ne kawai domin ta gano menene yake faruwa. Tana so ta tabbatar da abin da take tunani a cikin ranta. Haha, wato kamar yadda aka halicci Aliyaya, kai ma haka mutum mutumin miyurar ka yake. Abin da ban gane ba shine alaƙa Aliyayan da ke samar. Abin da ban gane ba shine alaƙa Aliyayan da ka samar a ƙofar garin Kan da kuma wannan mutum mutumi. Wannan wanne ne a cikinsu ya samar da wani, ko kuma kowanne zaman kansa yake? Ahmad na jin haka ya haɗe gira domin kwata-kwata bai ma gane abin da take nufi ba. Kafin ya tambaya, ta ci gaba da bayani ba tare da ta kula da halin da yake ciki ba. Na san baka sani ba, amma amfanin alyayan da ke ƙofar garin Micronoma da shi ne kare zaren izzar duk wanda ke cikin ƙasar. A tafin hannayensu suna riƙe da kowane zare, suna kuma ba shi kariya. Da farko da na ga mutum mutumin miyurarka ya yadda al'amudinsa ya ware hannu, ban gane mai yake faruwa ba, amma a yanzu na gane mutum mutuminka yana riƙe da zaren izzar mutane. Abin da ban sani ba shine waɗannan mutanen, ni dai tabbas ina ciki, domin ba don haka ba da ba za ka taɓa iya lalubo zaren izzata ba, in ji Hidaya. Bayan ni kuma akwai wasu dubban mutanen wanda mutum mutumin ka ke riƙe da zaren izzarsu, amma ba na iya ganin yawansu, balantana na san ko su waye. Lallai miyurarka ta bambanta, Ahmad. Wannan zai ba ka damar rinjaye akan abokan gabarka ko da sun fi ka ƙarfi, in dai kana da zaren izzarsu a hannu. Amma ka yi sani cewa ni na bambanta. Hidaya na zuwa nan a zancenta. Idanta na dama ya cika da haske kafin daga bisani ya juye zuwa hoton rana, na hagu kuma ya juye zuwa hoton wata. Fasahar rana da wata. Ahmad ya tsalle baya ya dire tare da nuna ta da takobinsa, ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya, sannan ya kira duk wata fasaha ta kare kai domin tunkarar wannan hari na Hidaya mai ban tsoro. Ko da bayyana idanuwan Hidaya guda biyu, sai rana da wata suka duhu, dukkan wani haske ya kau gabarin duniya. Babu kowa sai ita sarauniyar Izza a jiya da shekaran jiya. Kada mai karatu ya manta, idanunta na dama kaɗai shine ya tarwatsa hajarar ururu da ankokin da ke sawa duka al'ummar ƙasashen ƙasa takunkumi. Na hagun kuma shine ya tsare Yarima Duma Kesi ya hana shi motsi tsawon lokaci. Halin yanzu Ahmad ya gama shiri domin tunkarar wannan idanu guda biyu a lokaci guda. Duk da ƙarfin fasahar ba za ta kai kamar sanda Hidaya tana raye ba, amma duk da haka akwai tsoro a cikin wannan fasaha ta rana da wata. Dukkan wani gashi a jikin Ahmad yana gaya masa ya fita da gudu, yana gaya masa mutuwa tana nan gabato shi. Ahmad shi ma ya ji a jikinsa cewa ko da ya ninka haka ƙarfi ba zai iya ɗaukar wannan fasaha ba a lokaci guda. Amma ba a san maza da gudu ba, saboda haka ko kaɗan baya shirin guduwa. Hidaya ta yi murmushi ta kalli Ahmad ta ce, to Allah ya ji kanka. Tana rufe baki ta saki fasahar dukkan idanuwan guda biyu a lokaci guda. Hoton rana da na wata suka bayyana a kan iska, suka tunkari Ahmad gadan-gadan. A lokaci na farko gumi ya fara keto masa ta ko'ina a sassan jikinsa. Idan ya mutu ya riga ya mutu, kuma babu wanda zai dawo da shi. Kuma babban tashin hankalin shi ne bai san wata hanya da zai iya tseratar da kansa daga mutuwa ba a daidai wannan lokaci da ya tsinci kansa. Yana tsaye watan da ranar suka iso, ya kai masa sara da takobinsa ta izza, amma suna haɗuwa sai kawai takobin ta narke, sannan hannunsa ma ya narke kamar kace an sa wa kitse wuta. Watan da ranar suka wuce suka daki ƙirjinsa, lamarin da ya sa ya yi ƙara mai razanarwa wadda har a waje sai da aka jiyo ta. Nan take walƙiyar ta ɓace, jikinsa ya dawo daidai, sannan ya fara daddarewa yana ɓantarewa kamar biskit. Yana ji yana gani jikinsa ya dawo daidai, sannan ya fara daddarewa ya tarwatse Ya zube a ƙas kamar wake. Zafi da ƙuna da raɗaɗi suka cika ruhinsa, amma babu damar yin kuka domin babu bakin yin kuka. Tabbas a wannan lokaci Ahmad yana jin mutuwa tana gab da ɗaukansa. Amma abin mamaki, duk da haka bai cire rai ga rayuwa ba. Yana jin alamun rai a jikinsa, amma kuma ga mutuwa nan ta bayyana ƙarara, yana ganinta tana ganinsa. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Amma dai kafin ku tafi, kamar kullum, kada a manta a danna mana subscribe idan ba ba, a kuma danna mana like na wannan bidiyo, sai kuma a yi comment idan akwai wata tambaya. Za mu ba ku amsa insha Allah. Mu haɗu a karo na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin wannan fafatawa wacce ake yinta tsakanin Ahmad Wilberforce da ruhin yayarsa Hidaya a cikin wannan gasa ta ruhin Deba. Bisala.